Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai kuce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai kuce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai kuce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A sauraro da masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin darasin da muke gabatarwa daga littafin Dawwamammen Haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, littafin Sheikh Fathullah Gulen, darasi na 20. A darasin da ya gabata, idan ba a manta ba, muna nan muna ci gaba da kawo hadisai da suka yi magana ne akan wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, wanda zamani yake tabbatar da cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da gaskiya, gaskiya ya faɗi, domin abubuwan da ya faɗi tun waɗannan ƙarnoni da suka gabata gashi yanzu suna faruwa. Mun yi magana akan abin da ya shafi wato ma'anan zamani da yadda canjin zamani zai kawo abubuwa na zamani za su canza, abubuwan da mutum yake yi a baya ya ɗauki lokaci, a yanzu cikin ɗan lokaci ƙanƙani za a yi shi a gama. Cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani wanda za mu ci gaba daga yanzu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa bayyana akwai wani zamani da zai zo inda al'umma ba za su iya tseratar da kansu da yin mu'amala da kuɗin ruwa, wato riba ba. A wannan zamani mutumin ma da bai yi mu'amala da wannan kuɗin ruwa, to ƙura na tafarbatsin riban zai same shi. Annabi ya faɗi haka, kuma wannan abin yana faruwa a yau da halin da muke ciki. Ya zo a hadisin da Ibn Majah da Imam Ahmad da Nisa'i suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu shakka wani zamani zai zo, zai ka samu ba wani wanda baya cin riba. In ma ba a samu mai cin riban bai ci, to kuwa ƙuran riba ɗin yana bin sa. A nan ya kamata mu mai da hankali akan wasu wato nukuɗa guda biyu waɗanda su ne suke jawo hankali, wannan hadisi yake jawo hankali akai. Nukuɗa ta farko shine idan mun lura da kuɗaɗen da ƙasashe suke da shi, ba gwamnati take samar da kuɗi ba, waraka na kuɗi ta samar gwamnati take yi a bankunanta, to za mu samu duka waɗannan dukiyan gwamnati gaba ɗaya yana cikin bankuna ne waɗanda suke a mu'amala da riba. Kuma waɗannan manya-manyan cibiyoyi da ofisoshin gwamnati da hukumomi dukansu mu'amalan da suke da dukiyar riba idan bai same ka kai tsaye ba, to zai same ka ta wani hanya. Don haka ɗan adam ba zai iya mu'amala ba ta wannan kuɗin ba, zai ci gaba da yanda yake. Don haka saboda su ne makafa na ƙarshe, babu yadda za a yi ɗan adam ya ce bari ya yi kuɗinsa da kanshi, bari ya yi tsarin mu'amalansa da kanshi. In ma baka ci ba, to za ka samu cewa inda ake cin riban ta nan ne ake samar da waraka na kuɗi ɗin da makamantansu. Abu na biyu kuma, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana cewa idan mutum bai ci ba, to ya ce ƙurar riban ma zai same shi, kamar wani ƙura ne ya tashi to sai ya same shi a inda yake. A nan yana nufin cewa idan mutane za su kasu kashi biyu, akwai masu cin riba, akwai kuma waɗanda ba sa ci. Waɗanda kuma ba sa cin, ƙurar riban ne zai same su. Kamar tsarin nan na wato jari hujja, za mu ga suna haɓaka dukiyansu, suna ƙara yawan dukiya ne ta hanyar yin mu'amalansu da riba. A daidai lokacin da talakawa da suke musu aiki suke ƙara shiga cikin talauci da ƙunci da rashi, saboda tsarin jari hujja Haka yake haifarwa. Kawai ga wani mai kuɗi wanda yake zai horas da sauran jama'a ƙarƙashin buƙatunsa. To yana neman ya ƙara riba ne sakamakon kuɗinsa ya ƙara yawa, su kuma talaucin suna ƙara yawa. Ba don kuma hakan yana nufin cewa ƙuran riba ɗin shine wannan wahala da talauci da rashi shi ma ya ƙara shiga cikinsu. Ma'ana idan ba su ci ba to wannan bala'i na riba ɗin zai same su. Wannan idan ka gwada ma da harkokin kasuwancin duniya duka yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya faɗi gashi nan yana faruwa ƙirƙiri tsakanin mutane. Babu duk kuwa da cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗakar, ya bayyana irin yadda wannan mummunan tada take fusata Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da irin yadda take ɗauke albarka. Allah yake cire albarkan da ke cikin duk wani hanya da aka samar da wannan abu. Alƙur'ani ya yi gargaɗi, amma kuma dai haka mutane suke rayuwa. Annabi ya riga ya ba da labarin za a zo wannan gaba, kuma a cikin gaban ake ciki. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya bayyana mana zamani, wannan zamanin da muke ciki, yake ce zamani ne da zai zo mutane za su rinƙa ɓoye imaninsu kamar yadda munafiki yake ɓoye munafuncinsa a yau. Ma'ana mumini zai dinga yin amfani da hanyoyi da salo iri-iri yadda munafukai suke yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har saboda kar a gane shi. A daidai lokacin da sallolin da yake yi da ibadan da yake yi da karatun Alƙur'anin da yake yi yana fuskantar matsin lamba da wato wani iri na takurawa, to zai sa ya rinƙa ɓuya, saboda shugabannin azzalumai a lokacin ba su yarda mutum ya bayyana irin wannan rayuwa ba, ba kuma za su karɓa su lamunta ba. Don haka duk wasu hanya na samun ayyuka na daraja da girma da aiki a gwamnati da aiki a kamfuna, to zai zama mumini baya samun irin waɗannan abubuwa, ba don komai ba saboda irin riƙo da ya yi da addininsa, sai ya zama yana ɓoye su saboda ya samu waɗannan abubuwan, kamar yadda munafukai suka kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, munafincin suke ɓoyewa saboda su biya buƙatunsu na yau da kullum. Akwai ma wani hadisin da yake ɗauke da wannan ma'anan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wata fitina za ta kasance, fitinar da zai sa mutum ya rabu da ɗan uwansa da babansa ma, fitinar da za ta sanya wato mutane su shiga cikin wani yanayi har ta kai ga ana aibata mutum da yin sallan da yake yi kamar yadda kuke aibata mutum da in yayi zina a yanzu, ma'ana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka zina abu ne mai muni, kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya yi shi ana ganin shi ƙasƙanci ne da wato wani abu ne na ƙasƙanci. To za a kai lokacin da ake sifanta mutum da kasancewan shi yana yin sallah, yana kuma ji kamar wannan aibin da mai zina yake ji a wancan lokacin haka yake ji. Mun ga yanzu yadda aka mai da zinan kuma ga shi al'amari an mai da shi cikin sauƙi. Wasu ma gwamnatocin sun ba da ya zama sana'a a gurin wasu, hanyoyin samun abinci ne, wasu na ba da lasi a kai yadda za a gudanar da shi. Duka waɗannan abubuwa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, inda a irin waɗannan society ko kuma waɗannan mujtama'at ɗin za ka samu mutane suna kunyan su bayyana cewa su musulmai ne, su masu riƙo da littafin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Duka waɗannan fitinoni ne waɗanda sun faru kuma suna faruwa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mu ne da cewa a wannan lokacin za a wulaƙanta al'amarin sallah. Waɗanda za su yi haka wasu shugabanni ne azzalumai waɗanda al'umman musulmai ma za su ɗanɗana kuɗansu a hannunsu. Amma hanya guda ɗaya kawai suke da shi shine su rinƙa ɓoye sallansu, su rinƙa ɓoye ibadansu, su ƙi bayyanawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma a wani hadisin kuma ya ba mu labari akan wato bayyanan man fetur a yankin nan na Talakan. Yankin Talakan yanki ne mai matuƙar muhimmanci. Annabi yana faɗi a cikin wani hadisi da ya zo a cikin Kanzul Ummal lil Hindi, yana cewa kai aiko waiha, waiha kalma ne da ake amfani da ita wurin bishara, kamar albishir na garin albishir ga garin Talakan. Lallai Allah yana da wani taska a gurin wanda ba zinare ba ne ba kuma azurfa ba. Kalmar dai da muka faɗi waiha a larabci tana nufin bishara ne.
Amma bishara wacce take da alaƙa da wani abu mai ɗan raɗaɗi da zafi, ma'ana amma mutum bishara. Irin wannan kalmar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da ita lokacin da yake wato yin albishir da cewa Sayyidina Ammar ibn Yasir wasu fi'atul bagiya ne za su kashe shi. Shi ma yake cewa waiha Ammar. Don haka Talakan dai wuri ne Annabi ya bayyana mana a wannan hadisi, wuri ne da Ubangiji yake da wani taska ba na zinare ba, ba na azurfa ba. An gano wasu ma'adanai a gurin. Ta yiwu ma nan gaba za a iya gano wasu ma'adanan irin su uranium da kuma almas da sauransu. Duka dai ba zai canza komai ba, amma a gurin akwai man fetur yanzu. Kuma wannan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da ma arzikin gurin ba zinare ba ne, ba azurfa ba, kuma sun bayyana an ga man fetur. Zai yiwu a ƙara ganin wasu abubuwa ɗin. Don haka har man fetur ɗin da aka gano a wannan yankin na Talakan yana tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne akan abubuwan da ya faɗi, wanda ya ba da labari. Yana nuna cewa lallai Allah ne subhanahu wa ta'ala ya ba shi labari ya kuma ya gaya mana. Cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ya bayyana mana cewa a ƙarshen zamani al'ummansa za su zamo suna kwaikwayon ahalil kitabi, Yahud da Nasara, diƙin-diƙin akan koma menene. A ruwaito hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce tabbas da sannu za ku bi sunnonin waɗanda suka gabace ku diƙin-diƙin, shibran da shibri, wato zira'i da zira'i. Ku bi su a komai da suke ce, ko da sun shiga cikin rami ne na kurege ko na kunkuru a ƙarƙashin ƙasa, za ku bi su saboda tsaban biyayya, ma'ana ba kuma san ina za su kai ku ba, za ku bi su. Sai muka ce ya Rasulullahi, kana nufin Yahudu da Nasara? Ya ce to in ba su ba su wane? A yau idan mun kalli ƙasashen musulmai, kowa ya san cewa mun rasa sifa na shahsiyanmu. Muna fuskantar matsala na rasa samun cikakken ma'anan mu su wane ne. Mun zamo mun yi kama da irin tumakin da ake kiwon su waɗanda ba su san ina ne za su je ba. Mun zamo mafi munin yanayi, domin ga kowace al'ummomi nan sun kewaye mu, kuma ba mu da buri sai yaya za mu yi mu kwaikwaye su. Duk kuwa da cewa hanyar da muke bin su yana jan mu ne zuwa ga hanyar mutuwa, amma muna bi ba tare da mun faɗaka ba. Babu wata al'umma a duniya da take biyayya ga Turawa a wannan zamanin kamar mu. Abin ya kai ga ma in ma ba su samu a hanya ba, za mu bi su ta hanya mafi muni. Ta yiwu za a iya ƙirƙiran wani abu a ƙasashen Turai, wasu daga cikin ƙasashen Turan ba su karɓa ba, amma mu nan take muke karɓan wannan abin, mu yi amanna da shi, mu kuma ci gaba da gabatar da rayuwarmu a kai, duk kuwa da cewa waɗannan abubuwa ne waɗanda suke masu muni. Annabinmu sallallahu alaihi wasallama kafin nan yana saɓa ma Yahudu da Nasara a mafi ƙanƙantan abubuwa ma, yana gabatar da al'amuransa ba tare da ya yi koyi da su ba. Yakan ce ku saɓa masu, ku saɓa masu wurin wato barin gemu da cire gashin baki, ku saɓa musu wurin kaza, ku saɓa musu wurin kaza, kai har a wurin azumin Ashura da Tasu'a, duka yana kiran mu zuwa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa a ƙarshen zamani abubuwan za su canza, ga kuma shine abin da muke gani. Koyi a sanya tufafi, koyi a magana, koyi a hanyar cin abinci, a hanyar mu'amala, a hanyar tunani, a hanyar komai da komai. Kuma abin baƙin ciki, abubuwan da muke koyi da su ɗin nan ba sa ba mu dama mu zamo irinsu. Ba ma koyi da su a abubuwan da za su kai mu zuwa ga ci gaba, za su samu ma mu rinƙa ƙirƙiran abubuwa na ci gaban al'umma. A'a, kullum mu aikinmu shine a kawo mu ci, a kawo mu yi amfani da shi, amma ba ma iya ƙirƙira ma kanmu. Na haka shi yasa muka zamo cikin ƙasƙanci mafi muni a duk abubuwan da muke fuskanta. Allah shi kiyaye mu. Wa'annan duka abubuwan da muka kawo misalai ne waɗanda suke zamaninmu ɗin nan ne yake bayyana su, zamanin da muke ciki ne yake tabbatar da su. Annabi ya faɗe su tun sama da shekaru 1400 ya faɗe su, amma gashi suna gudana kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Wasu ya faɗe su ne da harshe na gargaɗi, wasu da harshe na bishara. Don haka yanzu Akwai kuma wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wanda kuma ba za su yi wa mutane na yau da kullum, ma'ana mutanen da ba malamai ba, su iya riskan wannan abin. Da haka malamai ne suke risko waɗannan abubuwan su gaya mana mu ji mu sha mamaki. Waɗannan abubuwa suna da alaƙa da ɓangarori na ilimi mabambanta. Shine abin da za mu yi magana a cikin, za mu fara shiga wurin kawo misalai na wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Ga kuma ilimi ya ci gaba tun daga wancan lokacin har zuwa ƙarni na 14, ya yanke tafiya mai nisa, amma ba da wata abin da zai iya cewa sai dai ya tsaya ya ce ya Rasulallahi, ka yi gaskiya. Duk abin da ilimi ya iya riska ya tsaya a gaban shi ya iya ganowa, sai ya ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara zuwa ga wannan abin, ya faɗi wannan abin, kuma abin yana faruwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Ilimin technology da ilimin ci gaba duka suna da sauri, suna ƙara wato yawa. Malamai ga sunan sun kwarara, sai bincike ake yi, amma haka ilimin yake juya musu baya. Ya tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ga fa abin da ka faɗi sallallahu alaihi wasallam, lallai ka yi gaskiya, kai annabi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka a nan za mu kawo misalai na irin waɗannan maganganu na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da suke tabbatar da cewa maganganu ne na ilimi wanda ilimi sai daga baya bayan ne yake gano su, amma Annabi ya riga ya faɗe su tun zamani mai nisa. Imamul Buhari da Ibn Majah, Allah ya ƙara musu rahama, sun ruwaici hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah bai saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta. Ma'ana babu wata cuta face Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara samuwar maganin wannan cuta. Duk cuta tana da magani. Babu wani magana da ke ƙarfafa bincike na ilimi da karatu kamar wannan magana, musamman ma a ɓangaren abin da ya shafi harkar likitanci. Magana ce ƙarama, ba ta da yawa, amma ta ƙunshi ƙarfafa gwiwa da ƙara wato himma wurin isa zuwa ga cikakken ilimi. Domin wannan maganan tana nufin cewa dukkan wata cuta tana da magani, don haka ku yi bincike, ku ci gaba da ƙoƙari har Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da ku zuwa ga maganin wannan cuta. A wani ruwaya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kowace cuta tana da magani. A wani ruwayan kuma Annabi yana cewa ku nemi magani, ku sani cewa Allah bai saukar da wata cuta ba face a tare da wannan cutan akwai magani in ban da tsufa. Duk mutumin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mishi rayuwa, to zai fuskanci wasu nau'o'i na cututtuka. Waɗannan nau'o'i na cututtukan, to ya sani cewa gaba ɗayansu in dai an ci gaba da bincike to akwai magani. Ɗan adam duk yanda ya rayu, komin tsawon ransa, ko da mutuwa ya yi masa jinkiri, to ba zai iya kawo ƙarshen tsarin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar na wannan tsarin rayuwan ba. Kawai shine abin da wannan hadisin yake nufi, ma'ana ba zai iya hana tsufa ba. Rayuwa ta fara daga ƙarami, matashi, dattijo, saurayi, haka dai da sauran tsufa, mutuwa. Babu wata hanya da ɗan adam zai zo ba ta wannan hanya ba. Duk inda ya bi to sai ya bi ta wannan hanya sannan zai isa zuwa, saboda tsarin Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan shine kawai abin da ɗan adam ba zai iya samar ma kanshi ba, kuma bayan mutuwa ko aljanna ne ko wuta. Saboda haka ɗan adam a haka zai rayu, a haife shi, ya girma, ya tsufa, ya mutu. Duka waɗannan babu maganan magani a cikin al'amarinsu. Kawai dai ya ci gaba da bincike domin samun magani a abin da ba waɗannan ba. Da haka Annabinmu sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisin da sauran hadisan da suka yi kama da shi yana kira ne zuwa ga duk waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su falala da baiwa, da mafi yawan da gaba ɗayan masu bincike na ilimi, da su ƙara himma wurin samo magunguna na cututtuka, su ci gaba da bincike. Yana kuma bayar da umarni ta gefe ɗaya akan cewa ya zama wajibi a samar da isasshen kuɗi domin kafa cibiyoyi na bincike, domin ci gaba da bincike na ilimi wanda za su rinƙa bincike akan abubuwan da suka shafi marhala na wato tun daga yarinta har zuwa gefen mutuwa. Bayan mutuwa ne kan babu wani abin da zai iya samar da magani da irin wannan. Ana Alƙur'ani da sunna da mu'jizozin annabawa duka wasu alamu ne da suke nuna cewa ya kamata mutane su zamo sun riƙe annabawa ɗin da kyau wurin koyi da su. Domin mu'jizozin annabawa da kake gani wasu abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci da suke nuna mana irin iyakan da ɗan adam zai iya taharruki, zai iya yin wato kai koman shi, duk a nan Allah ya baka dama. Ma'ana idan mun kalli cewa Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wato mu'jiza na raya matattu da izininsa. Alƙur'ani ya naƙalto mana wannan. Za mu san cewa ma'ana ɗan adam yana da iko, yana da daman da zai iya isa zuwa ga komai da komai da ke tsakanin farkon rayuwa zuwa ƙarshen mutuwa. Bayan mutuwa ne to ba zai iya ba, saboda mutuwa ta yadda matacce wannan abu ne da yake da alaƙa da mu'ujiza. To a wannan kuma sai annabawa, amma ɗan adam duk abin da bai kai nan ba, ma'ana duk wata mushkila da za a samu a cikin wannan rayuwa ta yau da kullum, to zai iya kawo mafita, zai iya bincike ya samo mafita da magani akan wannan matsalar. Da haka wannan haka yake nuna mana. Haka ma lokacin da Annabi Musa alaihi salam yake bayyana mana irin mu'ujizarsa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi, wato na juya sanda ta zama maciji, yana nuna cewa wannan iyakar juya sanda ta zama maciji shine kawai ba za ka iya ba, domin nan ya shiga cikin hudud ɗin mu'ujizozin annabawa. Amma duk abin da ba haka ba na bincike da sarrafa wasu abubuwa da Ubangiji ya halitta, ɗan adam zai iya yi, kawai dai ya ci gaba da bincike ne da ilimi. Idan ka zo ka kalli Alƙur'ani mai girma, wanda shine mu'ujiza ta ƙarshe wanda yake da alaƙa da hankali ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya bar Alƙur'ani ne, ya baiwa annabi Alƙur'ani mu'ujiza ne domin ya ci gaba tafiya da zamani, ba wai kawai mu'ujizan da ya faru a wani lokaci wanda tarihi mutane za su rinƙa rawaito ba, a'a, ya ci gaba da kasancewa a tare da al'umma a duk zamanin da suke. Ɗan adam ya tabbatar da cewa hankalinsa gajiyayye ne ya kare zuwa da irin abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Ka dubi mutane irin ƙwararru waɗanda suka ƙware a fagen fasaha da balaga irin su Lubait da makamantansu, sun kasa zuwa da irin Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani wani mu'ujiza ne da yake da alaƙa da lokacin saukan shi da kuma ƙarshen duniya, lokacin da ɗan adam na ƙarshe zai bar wannan duniya. Da haka Alƙur'ani littafi ne mai girma. Zuwa da Alƙur'ani ba za a iya ba, amma kafin Alƙur'ani, kafin a zo siga irin na Alƙur'ani, ɗan adam zai iya yin komai wanda yake da alaƙa da hankali inda an ci gaba da bincike da ƙarfafa abubuwan da suka kamata. Saboda haka ne ɗan adam tun lokacin da Ubangiji ya halicce shi har ya zuwa yanzu ya gaza wurin samar da maganin mutuwa, saboda mutuwa kanta ita ma halittanta aka yi kamar rayuwa. Allah yana ba mu labari, allazi khalaqal mauta wal hayata, shine ya halicci mutuwa da rayuwa. Don haka halittattu ne, ba ka da yadda za a yi ka kawo ƙarshen su, babu kuma lokacin da mutuwa zai kawo ƙarshe. Don haka mutuwa ba wai mutum ya bar an kawo ƙarshen shafe shi na rayuwa ba ne, a'a, canji ne daga lokaci zuwa lokaci, dawo da amanan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka ne zuwa wurinsa na haƙiƙa. Wannan shine ma'anan mutuwa. Don haka ba wai yana nufin cewa ɗan adam zai iya wato zai kawo ƙarshe babu shi kamar yadda ake faɗi, shi yasa mutane suke tsoro ba. A'a, mutuwa yana nufin cewa ka miƙa abin da Ubangiji ya baka ijiya, kamar yadda ya baka ijiya nan to zai karɓa. Akwai abubuwa da dama, hadisai da yawa da suke magana akan ɓangaren lafiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, duka suna da alaƙa ne da shirin nan na wato rigakafi, samar da rigakafi, ma'ana kafin ma a kai zuwa ga kamuwa ga cutar. Domin ba wai muhimmin abu ne a ce a samu cutan, a samar, a kamu da cuta a samu maganin cuta ba, a'a, muhimmin abu shine, kuma shi yafi sauƙi, shine a samar da hanyoyi na dabaru ta yaya za a kauce ba za a kamu da wannan cutar ba. Don Haka wannan shine muhimmi, kuma shine abubuwan da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa suke nuni a ciki. Shi yasa muka ga lokacin da Kiristoci, likitoci Kiristoci suka zo garin Madina a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su samu aikin yi ba, ba don komai ba saboda irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gabatar da wato wasici akan yadda ya kamata mutane su kiyaye lafiyansu, su yi amfani da rigakafi masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka ba shi kyautan baiwa Mariyatul Qibtiyya daga Masar, aka kuma wato da likitoci, cewa yi a likitocin a koma da su, ai mu mutane ne wanda ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, idan kuma za mu ci ɗin ba mu cika cikin mu fal. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wani tsari ne na likitanci da ke nuna cewa idan dai har mutum ya zama yana cin abinci ne saboda buƙatan jikinsa da yake yi, ma'ana yunwa, ya ji yunwa ne ya sa ya ci abincin, kuma idan ya ci abincin ba zai cika cikin da zai sa har ya fita ya kai shi zuwa ga cutarwa ba, to baya buƙatar likita, domin cututtuka da yawa ba za su kame shi ba. Wannan ya isa ma wato magani a karan kanshi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana wannan wato ɓangare, kamar yadda yake ɓangare yadda za mu kiyaye lafiyan jikinmu, kamar yadda ya mai da hankali wurin gyara da kuma kawo daidaito akan matsaloli da suke shafi zuciya da kuma rayukan ɗan adam. Haka ma mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani zamani an fuskanci matsaloli da suke da alaƙa da cututtuka, za mu iya cewa wato annoba. Wayannan annoban za mu iya cewa sun yi kama da cututtuka irin su AIDS ko kuma mu ce irin su corona, kamar yadda suke faruwa a wannan zamanin. Allah ya yaye mana, ya kawo mana ƙarshen wannan babban bala'i. Akwai mutane da dama da suka rayu a cikin wannan yanayi na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun fuskanci matsaloli masu yawa, musamman a wurare a irin su Sham na ƙasar Suriya da Halab da Antakiya. An fuskanci wani annoba a lokacin annoban ya bayyana ne daga daular Byzantine. Cuta ana ce da ita annobar Amawas. Wannan cuta mutane da yawa ne suka rasu, sama da musulmai 25,000 ne suka rasu a wannan lokacin. Sayyidina Abu Ubaida bin al-Jarrah, wanda shine amini na wannan al'umman kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, yana cikin waɗanda wato suka fuskanci wannan matsala. Wannan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, a shekaran da aka wato harbe shi, aka soke shi da wuƙa, aka kashe shi, a lokacin saboda girman wannan sahabi Abu Ubaida bin Jarrah, cewa yayi da a ce Abu Ubaida yana nan da rai da kuwa shine zan naɗa maku. Haka ma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zai amsa buƙatan da Kiristocin Najran suka yi masa na ya tura musu fitaccen amintacce zuwa gare su, ya tura musu Abu Ubaida bin Jarrah ne. Lallai wannan sahabi mai girma yana cikin asharatul mubashirin bil janna, shi Abu Ubaida ɗin. Amma lokacin da wannan cuta na wato annobar Amawas ya faru, Sayyidina Umar a lokacin halifancin sa ne radiyallahu anhu yana kai ziyara zuwa garuruwan da aka samu fatahi a ciki, har don ya ga abubuwan da suke gudana a garin da idansa. A ciki har da wannan yankin Amawas ɗin da zai tafi, sai ya ji cewa wannan annoban ya faru, sai ya fasa tafiya. Sai Abu Ubaida yake cewa da shi, ya amiral mu'minin, yanzu ƙadaran Allah za mu gujewa? Sai Sayyidina Umar yake cewa da ma dai waninka ne ya faɗi wannan ya Abu Ubaida, domin baya so ya samu saɓani na fahimta ma tare da shi. Sai yake ce, eh, za mu bar abin da Allah ya ƙaddara ne zuwa ga wani abin da Allah ya ƙaddara. Ba ka gani idan mutum yana da raƙuma ya zamana ya fuskanci wani makiyaya guda biyu, wannan makiyayan ga kayan abinci nan masu kyau, wannan kuma ga kayayyakin wato kayan abinci na kiwon dabbobi, ciyawa da sauransu, amma wannan mai cutarwa, sai ya zaɓi mai amfanarwa. Ba ka ganin cewa ƙadaran Ubangiji ne shi ma ya bi? Lallai ya bi wannan ne da ƙaddaran Ubangiji. Wannan tunani ne na Sayyidina Umar, domin a lokacin ba su da wani wato riwaya da take tabbatar masu da cewa lallai Akwai riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke ƙarfafa wannan, har sai lokacin da Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ya zo ya bayyana masu cewa a'a, ni fa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan kun ji annoba irin wannan abu ya faru a wani guri, to kar ku soma ku shiga garin. Haka idan ya faru a gari kuna ciki, to kada ku soma ku fito saboda kuna neman ku gudu. Sai Sayyidina Umar ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba shi dacewa akan wannan matsaya da ya ɗauka, don haka ya juya bai shiga garin ba. Shin ba wannan ne ake nufi da mutum ya killace kansa idan annoba ya faru ya ƙi shiga zuwa wurare ba? Abubuwan da ƙasashen duniya yanzu ƙarshen abin da suka cimma kenan a fagen ilimi. Ba wannan ne fagen da malamai suke kira da ɗibbul waƙa'i ba? Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya, domin wannan abin da ya faɗi tun shekara sama da 1400 shine abubuwan da yanzu mafi girman al'umma, mafi ci gaba a ɓangaren ilimi suke faɗi, suke gaya ma mutane dare da rana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Za mu dakata a nan, idan Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ɓangaren ilimi kuma suka tabbata kamar yadda ya faɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a rage son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.